بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الكلب أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تؤسر. نعم.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
وإليه المنشور. Yana ayoyi na suratul Tabara, tabarakallazi biyadihi mulk, aya ta 12 zuwa 15, suna yin bayani ne game da irin abubuwan da Allah ta'ala ya tanadar wa muminai masu jin tsoronsa, da kuma dai ƙara kwasarawa da kuma ƙara ban tsoro da firgitawa ga kafirai har yanzu. Da Allah subhanahu wa ta'ala kuma shi ya yi halittarsa kuma shi ya san halittar tasa. Duk wanda ya yi abu ya fi kowa sanin wannan abu, ba wai sai Allah subhanahu wa ta'ala kai kowane ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, hakika waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu bil ghaibi a ɓoye, wato a lokacin da ba sa nan, a lokacin da suke wani guri su su kaɗe a ɓoye, ko a cikin dare ko a cikin daji ko a ina ne, wato duk sanda suke a ɓoye kuma suna jin tsoron Allah. Wai ba wai sai suna cikin mutane ba. Tsoron Allah cikin mutane wanda kawai haka mutum yake nufi, wannan munafici kenan. Wanda zai ji tsoron Allah a kode shi, in ka kwatanta yanzu lokacin azumi, ana yin azumi ko? To, kana yin azumi, an ba wanda ya san kana yi in ban da Allah subhanahu wata'ala a duk duniya, a duk halitta, Allah kaɗai shi ya san kake yin azumi. Don ka shiga ɗaki ka shawo ruwa ka dawo, ya sani? Don ko ya kasance ko da kana ofis ɗinka a kulle, dama akwai su biskit a aljifanka ka shigo da shi, wa ya sani? Ka ci abinka, ka sha ruwa, ba wanda ya sani. Kai ne dai ga kai ne, ba wanda ya san abin da Allah ta'ala yake a cikin, in ba wata na'ura za a kawo kuma ta hango ba, ko wata baiwa irin ta Annabi Isa alaihi salam, wanda wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadhakkarun fi, zan ba ku labarin abin da ya kasance kuka ci da abin da kuka ɓoye a cikin gidajen ku, duk sai in ba ku labari. To idan ba wannan bayarwa sai da wani abu daban, amma dai Normal adiyan, a ce dai a gane akwai wani abu a cinka da aka sa yanzu ko babu, in ban da Allah ba wanda ya san wannan. Dai ka zo ka gyaggyara mutane in za su shigo, ka kakkau da komai irin wanda zai nuna alamar ka ci ko ka sha, ka shashafe bakin ka, ka shi kenan kawai ba mai ganewa. To wannan shine misalin imani bil gaibi. Ka ji tsoron Allah a ɓoye kenan, ba wanda zai gane. Saboda haka azumi shine misalin yin biyayya ga Allah subhanahu wata'ala a ɓoye. Da akwai sallar da baka yi ba, amma kai kaɗai cikin dare sai ka dai kana ramawa. Sai ka cewa wannan ma sallar da ke ramawa cikin daren nan tsakaninka da kai da Allah saboda tsoronsa, ta ma fi wacce ka yi ta a fili a da'i a tare da liman a masallacin ma Makka. Don me yiwuwa wannan ɗin ba ta bayyana lallai kai mai tsoron Allah ba ne. Don a cikin mutane kake, akwai kiyin mutane, akwai rubabbun mutane. Wajen ke mutuwar yawa kakaci, ba a rabiya da gyangyaɗin makaho, ba za a rabe ba a cikin mutane ke ba za a yi kana da tsoron Allah baka da tsoron Allah ba a sani ba. Amma ko wani ne da daddare ya leƙa sai ya ga wato kana ta yin sallah, to ya san wannan mai tsoron Allah ne. Amma dan da rana ya ganka yana tsoron kana ta sallah kana ta addu'a ba zai gane ba. To saboda haka Allah subhanahu wataala yake ji da masu irin wannan aiki a ɓoye, allazina yu'minuna bil ghaibi. Saboda akwai hadisi wanda ya kasance hadisi ne sahihai na Bukhari, Muslim, Ibn Umar yadda Allah tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mutum bakwai waɗanda Allah ta'ala yake wa inuwa a ranar tashi kyama, ranar da babu inuwa sai inuwarsa, yau la zilla illa zillu. Amma nan masallacin mun kai su wajen 100 kuma mun raba mutane su, kuma an karanta dalla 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 daga inda na ciro su. A wannan bakwai ɗin kuma sai aka samu ƙarin waɗansu sun kai 90 ko fiye da 90. Na jin ko 80 ne da na uku da tara ne, suna nan dai a hannun jama'a, takarda ce, rubuce littafi ne musamman. Saboda haka Imamu Suyuti yakan ce walillahi ifada walil auliya'i ziyada. Allah ta'ala yakan ba da fa'ida, su waliyai kuma sai su ƙara. Ayatul shifa guda shida ce, amma Imamu Suyuti ce ni zan ƙara da ta bakwai, saboda akwai wata muhimmiya ita ma mai kama da su, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Saboda ya kawo wannan nassin cewa irin nasu na waliyai, walillahi ifada wal awliya ziyada. Saboda duka abu ne wanda ya kasance karɓaɓɓe, sunna ta yadda da shi, shari'a ta yadda da shi, cewar addu'ar da Allah ta'ala ya yi wa mumini ilhama da ita, ba a ƙur'ani ba, ba a hadisi ba, shi ne Allah ta'ala ya sanar da wannan, ya sanar da shi wannan ajazat fi shari'a, shari'a ta halatta wannan. To saboda haka daga cikin waɗannan guda bakwai akwai cikin wanda zai kasance wannan saurayi ne a cikin duhu, a cikin ɗaki, ƙila cikin dare, wata mace mai kyawun gaske mai kuma matsayi wacce kowane maɗaukakin namiji mai isa yake santa, amma ita ce ta yarda da shi a yau, ta ba shi kanta, ya yi abin da ya ga dama da ita, bismillah. Sai ya ji tsoron Allah, ke Allah ya hana, ba zan yi ba. To wannan sai ya shiga inuwar Allah.
Ranar da babu wata inuwa sai tasa, ba kamar duniya ba. Inuwoyi na bishiyoyi duk ba ga su nan, duk inda ka zo inuwa ce ga su. Ɗakuna duk ba inuwa suke wa mutane ba, rumfofi duk ba inuwa suke wa mutane ba. Ga lema ana yin inuwa da ita, akwai abubuwa ana inuwa da ita. Hatta hula da ake sawa inuwa ake yi da ita, hatta rawani da mutanen Saudiya suke kifawa haka, duk wannan inuwa ce. An ce me yasa suke kifa wannan rawani a maimakon su naɗa kan da mutane suke yi? Yace saboda ƙasa ce wacce ta fi kowace ƙasa wato yawan zafin rana, to saboda haka suke rufe wannan yi musu inuwa. To saboda haka inuwa ce ko ina, kana iya sarar reshe ka sa ka riƙa yin inuwa da shi, kana iya samun kwali ka riƙa inuwa da, amma a lahira fa inuwa guda ɗaya ce ta al'arshi. Waye yake da ita? Allah ne yake da ita. Maliki yawmiddin, shine mai mulki a wannan rana. Liman mulkul yawm, yau kuma waye yake da wani mulki, waye mallaki wani abu? Babu. Lillahi alwahidul qahhar, sai Allah shi shi kadai. Saboda haka sai wanda ya ga dama zai shiga wannan inuwa ɗin, sai wanda ya ga dama a wannan ranar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi liwa'il hamd. Wasu ce shine wannan inuwar al'arshi, an ce shine liwa'il hamd, an ce shine al-maqamul Mahmud. Adamu wa man dunahu, annabawa dukkaninsu inda ba dan wannan inuwar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai musu alfarma su shigo ba, da sai dai su zauna a wannan ranar. Ranar da zai kasance ba kamar ranar duniya ce. Yanzu tsakaninmu da ranar nan shekara 2000 misali, 500 500 sau huɗu, shekara 2000, amma ku irin yadda muke fama da wannan zafi. Amma a ranar tashin alkiyama wannan inuwar za ta sauko, ta sauko, ta sauko, ta yi ƙasa ƙasa har sai ta dawo ba ta fi kamu ɗaya ba tsakaninta da ƙwaƙwalwar mutane. Kafin fa a yi hisabin wannan ba kowa da kowa ne, sai irin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya nufa da shiga irin wannan inuwa, sai wata alfarma ta musamman ta Allah subhanahu wata'ala, sai wani aiki na musamman wanda ka aikata shi a duniya, shi ne kaɗai zai tserar da kai daga wannan masifar da tsaraici da bala'i. Shi ne a hawalu yawmin ƙiyama. Ƙwaƙwalwa ta yi ta tafarfasa kamar irin yadda ruwa yake tafasa ko kayan abinci suke tafasa a cikin tukunya. Gumi ya yi ta zuba, ya yi ta zuba. Gumi fa nan da akwai suwita da za ka sa taguwa wace in gumi ya zo za ta tsane, ba za a gani a babbar rigar ka ba ko? To ai sai abu ɗan ƙarami ake wannan. Wannan fagon fa zai ta zuba ne ya zama kogi, ya ta tahowa, ya ta tahowa duk ya rufe mutane gaba ɗaya. Akwai wanda kogin nan na gumi zai tsaya masa iya cibiya, akwai wanda zai tsaya masa har wuya, akwai wanda kuma zai mallin zami. Gumi ne kawai, guminka da yake da jama'a da yake gurin saboda zafin rana. Ba yadda za ka yi. Ko da ta kashe 50,000 sana, shekara 50,000, kar ka ce minti ɗaya za ka yi a wani, kar ka ce minti 50, shekara fa 50,000 a wannan halin. Me ka tanadar wa wannan lokacin? Ka san da wannan lokacin Allah ne ya faɗa, Allah yana ƙarya. Wa man asdaqu minallahi qila. Allah shine yafi kowa gaskiya. Kuma a wannan lokacin babu ko wanda ko da zare a jikinsa, kowa kama bada'akum ta'udun, yadda ya fare ku haka za ku koma. Dama ka zo duniya ba ko zare, Ka koma lahira ba ko zare. Ran tashin kiyama haka haka za ka taru, kowa uriya nan tsirara. Nana Aisha tana to ya Rasulullahi, ya za yi maza da mata? Ce ina, ai wannan masifar ta fi ƙarfin ki zo ke mace ce ko wani namiji ituno shi namiji ne. Ce kowa yana ta kansa, annabawa ma suna ta kansa, annabawa fa nafsi nafsi. Ga jama'a ya za ina ni ma ina ta kaina, kowa ya je ji da kansa. Yau abin ya fi ƙarfin, ya fi ƙarfina, ban isa ba. To a wannan lokacin ne zai kasance Allah subhanahu wata'ala waɗanda suka ji tsoronsa a ɓoye, ya ka shauna rabbahum bil gaibi, to su kuma sai a kai su inuwa. Ya ce inuwa, to komai da komai akwai, tunda Allah ta'ala ne ke inuwa, ko da abinci ko da ruwa, tunda Allah ne shi dai, Allah subhanahu wata'ala ya tana duk abin da za su rayu a ciki kafin a gama hisabi. A cikin bayin Allah subhanahu wataala akwai waɗanda san san sai dai a ce su zo su shiga aljanna, ba su san sanda aka yi waɗannan abubuwa ɗin. To saboda haka mu tanadi abin da za mu kare kanmu daga wannan rana, daga wannan gumi, daga wannan masifa, daga wannan bala'i, daga wannan tsoro wanda babu wanda ya tsira a cikinsu shi wanda Allah ta'ala ya ga dama saboda wani special aiki da yi, wani aiki na musamman da yi, shi ne kawai Allah ta'ala zai tsaro. Kuma tun daga duniya gashi ya faɗi irin abin da za ka yi ka tsira daga wannan. Ina waɗanda kuma ya kasance su kuma saɓan Allah suke a ɓoye. To ai ayar ta biyun ƙarshe tana ce a rayu alamun khalaq, Allah bai san abin da ya halitta ba. Wannan zamanin da muke ci na kwamfutan nan, na wayoyin nan, mutum ya kulle ƙofa shi shi kaɗai kawai, duk wani abu na batsa, duk wani abu na fajirci, ba kowa kawai daga shi ai an shige ne, shi shi kaɗai ne kawai. To ina wanda ya halicce ka? Ai akwai irin waɗannan masu tsoron Allah ɗin wanda wata za ta nemi ko a'a zai nemi zai yi wato ya yi lalata da wata don saboda babu yadda za ta yi, mai tsoron Allah ce, amma saboda babu yadda za ta yi ta rayu ita da iyalinta a duniyan nan yanzu, dole sai ta kansa. Shi kuma ya ce ga abin da zai ta ce to shi kenan, ya rurrufe ƙofofi, to shi kenan, ce duka rufe, to kuma ai akwai wata ƙofar kuma, ƙofar Allah kuma fa, ita ma sai ka kulle kada shi ma iganka. To sai ga wanda Allah ta'ala ya nufa da rahama, sai kuma jikinsa ya yi sanyi, sai ya haƙura, kuma duk abin take nema ya bata, ƙila ma ya ƙara mata. Wannan sun zazzo a cikin hadisi, cikin ƙissoshi. Saboda haka abin da ya rage, mu ji tsoron Allah da a fili da a ɓoye. Kamar yadda za mu yi tsoronsa a ɓoye, to mu ji tsoronsa a fili. Yadda muke jin tsoronsa a fili, mu ji tsoronsa a ɓoye. Wannan ɗin fa shi ne fa kawai abin da su malamai na tarbiyya na sufanci suke koya wa muridansu, su yadda Allah yana shi ne a zahiri, shi ne a baɗini. Ya ce huwal awwalu wal akiru wal zahiru wal baɗinu. Kana da wani guri da za ka shiga ya zama ka saba wa Allah? Ai kawai ka yi ƙoƙarin daidaitawa da shi. Duk inda ka shiga, in ka san akwai 'yan sanda a gurin, akwai jami'an tsaro, za ka yi ta wani taka tsantsan, kar ka yi wani abu su gani, kar a kama ka. Ko? To.
Saboda haka suke ƙoƙari su koya maka me ihsani. Hadisi ne ingantacce, hadisin mala'ika Jibril, hadisin Sayyidina Umar. Bayan cewa mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama menene musulunci, menene imani, sannan shi ko menene ihsani. Amsar da ya bayar guda ɗaya shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Matsayin ihsani shine ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala kamar kana kallonsa, in baka kallonsa shi yana kallonka. Kullum ka zama haka shine muraƙaba. Duk gwagwarmayar wani sufi a duniya abin da yake buƙata kenan muridinsa ya zama haka. Saboda haka ba kowa ne zai yi tarbiyyar almajirinsa, ɗalibinsa, muridinsa ba, sai wanda ya kasance shi ma ya gama shiryar da kansa tukunna, sai murshidi. Saboda haka ba kowane shehi za ka je ka ce na zo ka tarbiyyantar da ni ba, sai ka tabbatar da cewa murshidi ɗin ne ya tarbiyyantar da kansa, shi kansa wato ya kasance mai tarbiyya ne. Dukkan irin abubuwan da Allah ta'ala ya hana baya yi, dukkan abin da Allah ta'ala ya ce a yi yana yi gwargwadon kan da zai iya. Saboda haka don wannan ko to sai zama kuma mahafuzi. Annabawa ma'asumai ne, ba za su yi ba. Waliyai kuma masu tarbiyya su kuma mahafuzai ne, su kuma an kare su ba za su yi ba. Da saninsu saga'ira ba za su yi ta ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa, duk wanda ya kasance murshidi ne ya kai wannan matsayi da saninsa, ba wai kaba'ira ba, saga'ira ba zai iya yi ba. A zuciyarsa ma ba zai iya itina ta ba, in an ce ma ba zai iya ba, saboda mahafuzi ne. Bambancinsa kenan da annabawa, su ma'asumai ne. Saboda irin waɗannan su ne shehunan tarbiyya. Idan ya kasance sun yi wahala, ba a rabewa da gyangyaɗin makaho. Kamar yadda malamai suka faɗa, kamar yadda ake cewa abubuwa guda uku su ne waɗanda babu su. Akwai sanda aka yi a kiliyarin ma cewa babu murshidi a duniya. Malamai da yawa sun waɗanda ya kasance manyan shehunai waɗanda suke masu a murshidi, masu tarbiyya. Akwai sanda waɗansu su ce gabaki ɗaya a yanzu a duniya ba murshidi, ba a san shi ba. Saboda haka mustahili ne a san shi. Shi ne suke cewa a ƙarshe, fa'alimtu annal mustahila salasatun algulu wal anqa'u wal killul wafi. Abubuwan da babu su sansan mustahilai guda uku ne. Algulu, dodo. Kai tun da ake ya dodo dodo ka gan to sai dai kai dodo ne kawai, ko a zana shi sai dai ka ga dodon a talabijin an zana maka. Ina wanda Allah ya dodo, wanda shine dodo Allah ya halicce shi dodo. An ƙa'u, gaggafa, sai dai a riƙa labarin gaggafa. Tsuntsuwa ce wacce za ta tashi in an faɗi irin wato mulamulai, miliyoyin mulamulan da take ci a rana ɗaya, Sai ta hau sama ta ƙure sama, sai ta zage duniya a rana ɗaya. Ina take? Ka taɓa ganinta? Zancenta ake yi amma ba a taɓa ganinta ba. Alkillul wafi, haka nan aboki mai cika alkawari shi ma babu. To saboda ka murshidi abokinka ne mai cika alkawari, sahibuka. To saboda haka shi ma ake cewa babu. In ku ka same shi to lallai ya kasance sai ka ba da kanka shi a irin wannan ɗin ake cewa in ka same shi to shi kenan ka sallama mar ga baki ɗaya, kamar yadda sahabbai suka sallama wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Don saboda ba inda zai tafi da kai, ba inda zai kai ka sai zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ba inda zai kai ka sai tafarkin da zai kautar da kai da duk waɗannan abubuwan tsoro ɗin. Ya zama ma za ka bauta wa Allah subhanahu wataala a ɓoyen, ba wai don tsoron rana ba, ranar me? Ga wanda ya halicci rana, kai in mai hankali ne, ka ji tsoron gumi, ka ji tsoron ina wanda ya halicci gumin, ina wanda ya halicci rana, ka koma wajen sama. Kai ne ka zo wani gida za ka wuce, kila ko gidan ƙauye ko gidan gari ne, sai kare ya taso maka, wai sai kake ta ƙoƙari ka kore shi da sanda, ya taso kai nan kai nan, ka yi ka kira mai abin nan, mai karan manto. In kira mai sai ce kai zo, sai ya sunnar da kansa, yana girgiza jelarsa, ya fasa ko. Saboda ka su don wannan ne ba sa bauta wa Allah subhanahu wataala wai don tsoron kar ya sa su auta. In suka yi haka sun bautawa azabar, sun bautawa wutar kenan. Ba sa bautawa Allah subhanahu wataala wai don ya sa su a aljanna. Idan ga Allah ga aljanna a zuciyarsu, sun tashi suna bautawa Allah, Allah aljanna a zuci, sun yi tarayya, sun yi shirka. Saboda haka aljanna suke bautawa ba Allah ba. Amma idan da al'abararu ne suka yi irin wannan bautar da Allah ɗin da aljanna da wuta a zuciyarsu, Allah sai ya ba su aljannar ya kuma kare su daga wannan wutar, saboda su ba su san Allah ɗin ba. Amma shi wannan ya san shi ne ai, irin sanin da ba su yi mar ba. Shi sa suke cewa hasanatul abarari sayyi'atul muqarrabina. Lada hasana ta masu biyayya ga Allah subhanahu wata'ala shine kuma zunubin waɗanda suke makusantan Allah subhanahu wata'ala. Kalmar da kaiwa Allah subhanahu wata'ala ya baka lada, wani in yi mar wannan irin wannan kalmar zunubi zai masa, zai bashi ya sa shi ma a wuta, ya zama ya nesantar da shi daga gare shi. Abin da wani can zai gaya maka ka kallace kawai ka yi dariya ko ka ji daɗi, idan da ɗanka zai gaya maka ko wani almajirinka, to daga ran nan ya zama kun raba gari kenan. Bahaushe yana da wani irin ra'ayi na idan wani abu ya burge shi ya kasance ya yi ya zagi mutum, ce shege ko sarki ya yi hawa, amma sai shamiki ce da shi shege. Shi kenan bakin rawani kenan. Amma da akan titi ne ko a hawan daushe wani can daga cikin yan kalle kai shege, sai waiwayo Yayyamar hakan nan na dariya kawai ji gaba. Saboda wancan makusancinsa ne, ya san shi, wancan kwa bai san shi ba. Saboda haka aka ba shi lada, wannan kuma aka yi mar azaba ta tuɓewa. Haka abin yake, shine wannan abin da suke yago. Wannan sai ka bi dole in kana son sanin wannan, sai ka bi waɗanda suke masana wannan fannin. Saboda haka su in waɗancan suka yi za a ba su lada, amma su waɗannan sun ce a da Allah ta'ala ya faɗi aljannar da irin ni'imominta da irin waɗanda zai baiwa, sai kuma ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda shi ba maganar aljanna ko wuta yake jin tsoro ba, yana son yardar ubangijinsa, fal ya'mal amalan salihan, sai ya wani aiki daban ba a salihatin can ba. Salihan wannan daban yake, na kiraci haka yake a wajen malaman fiqihu, haka ne yake a wajen balaga, cewa in na kira ta zo bayan ma'arifa wata magana ce daban. Fa inna mal usri yusra, inna mal usri yusra. Duk malaman luga da nahawu da balaga sun yadda akan cewa yusran ɗin nan guda biyu ne, saboda nusan shi ba alif da lam, amma al'usur da alif da lam guda biyu ne, saboda haka ɗaya ne. Don wannan ne aka ce sauƙi biyu, Allah ya ambaci sauƙi biyu, ya ambaci wahala ɗaya, to ai biyu zai rinjaye da ɗaya. Ina fata an fahimta. To saboda haka amalan sale wani aikin kuma daban. Wane ne wani aikin daban? Ka ji tsoron Allah a ɓoye, ya kasance kana bauta masa kamar kana ganinsa ko kamar yana ganinka. Saboda haka ba za ka yadda ka yi kuskure ba, sai abin da ya fi ƙarfinka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka duk wanda ya kasance shehun tarbiyya ne, kuma sannan duk wanda ya kasance ya tarbiyyantu a irin wannan tarbiyya ta zuciya ta ruhi, to babu shakka zai kasance shubiha ba zai aikata ba, ba zai ci ba. Haka nan abin da ya kasance ƙaramin zunubi saga'ir, sai dai kilaful aula irin wanda ake samu a wajen annabawa, su ma sukan yi kilaful aula, saboda a yaushe a zahiri da baɗini ya tabbatar Allah subhanahu wataala yana tare da shi, yana kallonsa. Allah ya alamun khalaqa huwa al-latiful kabir, ya alamu sirra wa akafa. Saboda haka wannan rana su al'abara kenan, to babu wata inuwa sai inuwar Allah subhanahu wataala. Amma idan ka ji tsoron Allah bil gaibi, sai ya ga cewa ka samu sassauci. Allah subhanahu wataala ya samu maka wata hanya da za ka sarara har a yi tashin alkiyama. Mai yiwuwa kuma tun kafin a gama ma waɗansu a kai su aljannar. Allah subhanahu wata'ala yana iya komai. Rannan ne matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai bayyana, a inda dukkan annabawan nan su gaza ceto jama'a daga wannan bala'in, daga wannan ranar, daga wannan masifa, daga wannan gumin, daga wannan tsayawar 1000 shekara 50,000 sana. Ba fa'in 50,000 shekara 50,000 ba irin shekarun duniya ba. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Wuni a gurin Ubangijinka to kaman fa shekara 1000 ne ku ana ku lissafin, in ji Allah subhanahu wata'ala a suratul Sajada, Alif Lam Mim Sajada. Kuma sannan shine matsayinsa zai kasance shine liwa'il hamd da kuma maqaman Mahmud.
Da wani matsayi wanda dai zai zama kamar yadda shi ne banda Allah a daraja da ɗaukaka a wannan ran, sai dai manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ma idan aka zo rumfarsa, higifarsa, shi ma a tsira. To saboda haka zai wa annabawa alfarma da wayansu kuma waɗanda ya kasance suka cika sharuɗan waɗansu ayyuka na magana ne, aiki ne na jiki, kamar yadda wanda zai shiga cikin irin wannan inuwa, akwai wanda zai kasance ya zo ya yi sadaka a ɓoye da hannun damansa, hannun hagun ɗin ma ba ta sani ba, shi ma wannan zai shiga wannan aljanna. Ashe ji abin da Allah ta'ala yake so, ka ji tsoronsa a cikin mutane ko ba a cikin mutane ba, a ɓoye ko a fili. Wannan shi ne abin da suke ƙoƙari. Saboda haka idan kana neman shehun tarbiyya sai ya kasance kuma an ce babu, to ba haka suka bar ƙofar shiru shi kenan ba. Ai kamar shigen ijtihadi shi ma za ce babu mujtahidi, to amma sun buɗe wa'yansu ƙofofin. Ai na Allah ai baya ƙarewa. Kuma akwai ijtihadul jima'i, al-ijtihad al-jama'i, mutane su haɗu su yi ijtihadi akan mas'ala, kamar yadda za gani a ana yi ko a majalisar dokoki ko a irin majalisar shura haka na tattaru malamai su taru su fitar da wata doka, wata masalaha. To irin wannan, ko kuma malaman duniya da akwai irin wannan lajana wacce ita kuma take kula da sha'anin kawowa dokoki a addinin musulunci. To idan sun yi su ma za a ɗauka kamar ijtihadi suke yi. Amma kan samu waɗansu iliminsu da fahimtarsu sukan kai matsayin majtahidi ɗin. To amma akwai akan ce babu, to haka ma shi ma wannan babu. To idan babu, me suka ce? Abin da su malaman suka ce shine yi ta yin salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ta yin salatin annabi, saboda babu wani abu kuma. Allah subhanahu wata'ala shi yake yi, mala'iku abin da suke yi kenan. Allah subhanahu wata'ala shi suke so, shi suke taimakawa. Fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minuna wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Duk zababbun halittar nan gabaki ɗaya, gabaki ɗayansu annabi sallallahu alaihi wasallama suke yin hidima, kowanne a irin matsayinsa. Allah subhanahu wata'ala a matsayinsa ne shine ya halicce shi, shine ubangidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, subhanallazi bi abdi, ba wani dan saboda haka a irin wannan ne akan za wa'in sun zame, kila irin wa'anda ake cewa yan haƙiƙa haƙiƙa. Saboda babu abin da ya shafi a yi karatu a je wajen shehunne na tarbiyya ke ganin goro. Saboda haka suka ce to shikenan, Allah subhanahu wata'ala da mala'ikunsa, kuma sannan yanayin muminai su ma su yi salati, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ba hailala suke yi wa annabi ba, ba sallah suke masa ba, ba azumi ba, salati suke masa. Saboda kai ma in dai kana so ya kasance lallai ka fahimci, lallai kana so ka fahimci addinin nan, da aka ce imani me imani, da aka ce mala'iku haƙiƙanin gaskiya suwaye mala'iku, da aka ce Allah subhanahu wata'ala ya Allah ɗin yake, zatinsa, sufofinsa, me yake buƙata, me baya buƙata. Kai wannan kake so, kuma ka san Allah ɗin subhanahu wata'ala shi ma wannan yake so, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma wannan yake so. Don wannan Allah ta'ala ya aiko annabawa da littattafai da mala'iku, ya halicci wuta da aljanna. Sai kai ta yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ta'ala ya zaɓa wa kansa, ya zaɓa wa Annabinsa ya zaɓa wa mala'ikunsa, ya zaɓa wa mu'mine su, kai ma sai ka riƙe. In dai kana yi da gaske, to insha Allah sai Allah ta'ala na ɗaya ko dai ya haɗa ka da wanda wani abokinka wanda shi ya san shehi murshidin a wannan zamanin ya kai ka gare shi, ko kuma Allah subhanahu wata'ala da kansa ya shiryar da kai ka gane shi, ko kuma a'a shi annabin sallallahu alaihi wasallama ya zama shine shehun naka, ko kuma ya zama shehun ɗariƙar da kake bi na tarbiyya ɗin ya zama shine wato murabbin naka. Ko da baka zo gare shi ya ganka ta hanyar ruhiyya suna yin wannan. To saboda idan har ya kasance ka gane shi ko ta wani ɓangare ka gane shi shine kuma daman ga abin da kai ba haka kawai abin ya zo maka ka tsahan ba, sai da ka tanade shi da kuma niyya, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. To insha Allah shine sai ka miƙa wuya gare shi, abin da ya bayyana maka a wannan tafarki sai ka karɓa, dan saboda Allah ta'ala ya ce fasa'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi waɗanda suka san abu in ku ba ku sani ba, saboda ba kowa ne ya san abu ba. Kowa akwai irin baiwar da Allah ya masa. Kana son fahimtar wani abu, amma sai aka je ai in ban da wani ba wanda ya san wannan abu. Wannan ba wani abu ba ne bako a tsakankanin mutane, sai kai ka je ka dambe shi, sai ya gaya maka wannan abu. Kowace irin mas'ala ce. To saboda haka har sai tukunna ya bi hanyoyi irin waɗanda zai tarbiyyantar da kai har ka zama ka san Allah subhanahu wata'ala, ka san matsayinsa, za ka bauta masa kamar kana ganinsa, kuma za ka bauta masa kamar in ba ka ganinsa shi yana ganinka. Kuma wallazina jahadu fina lanahdiyannahum innal ladhina wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna lama'al muhsinin. Aya ta ƙarshe a suratul Qasas, aya ta 69, cewa haƙiƙa waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin lamarinmu suna neman saninmu, lahadiyannahum subulana, za mu shirya da su tafarkunmu. Shi Allah gunsa tafarkin shirya ba ɗaya ba ne gashi a wannan subul jam'i ne, ba sabila na ya ce ba, subulana a lalace yana farawa da uku, a rabon gado ne ke farawa da biyu. Man talaba wajadda wajada, wanda ya nema ya yi ƙoƙari a neman da gaske, ko ya mutu ko ya rayu sai ya samu wannan abun, ko meye wallahi sai ya same shi. Wannan shine shi'arin da yake jikin makarantar ABU, da yake waɗanda suka asasata masana ne na farko, ba irin namu ne na yanzu ba, sun san wannan. Man ɗalaba wajadda wajada, wannan nassi ne na malamai. Saboda ga gashi nan, ashe cewa ka ji tsoron Allah, allazi ne yake shawona bilgaibi, siffatuwa da wannan jin tsoron Allah a ɓoye abu ne mai wahalar gaske, yana da wahala. In ka ji tsoron Allah bilgaibi a azumi, to ba ana nufin wai jin tsoron Allah a ɓoye a sallah, jin tsoron Allah kar ka sha giya zuwa a jin tsoron Allah a abin ma da za ka yi in kai kana yin sana'ar wani abu, ka ji tsoron Allah kar ya kasance ka ƙara wani abu da zai cuci mutane, ko ka rage wani abu wanda zai rage Kwalike wannan abu mutane ba su sani, don wanda zai ci sha ba zai gane ba. Kai ka san yadda ka yi wannan abu, kai ka san sinadaran da ka saka. Kina yin abinci lalle lalle ya kasance biki ƙara wani ruwa saboda wata manufarki ba, biki ƙara gishiri don wata manufarki ba, biki ƙara wani zaki tsakaninki da Allah, saboda ba wanda ya san yaya kika yi, yaya kika zuba wannan shinkafa, yaya kika zuba, yaya aka yi, aka yi, duk ba sani ba. Wayannan abubuwa din wanda a gaibi suke ga za ka zo ka yi abin a gaban mutane ne ko in abincin ne, to ai ga tattasai, ga tumatiri, ga ruwa, ga shinkafa, ga waye ga ko kin zo za ki iya, kowa ya gani me a dan ki. To a yaran shi ne a ɓoyen, shi ne gaibin. Me kina da wata manufa, kila ko na mutum biyar aka baki abinci, ke kuma ki a zuciyarki in kin gama da akwai zaki ba baki saka na shida ko ki rage da zama mutum da ki ɓoye bayan kin rabawa wa mutane, ke kuma wannan ɗin ki san kan da kika yi ba a gani ba, ki cinye ko kuma ki biya wanda kike so. Komai da ake ba, duk aikin nan da kuke na kyamara da ɗaukar hoto, za ku bayyana mana abin da kuke yi gashi. Waye samu a murɗan murɗanku, a jone-jonenku abin da kuka yi. To irin waɗannan su ne abubuwa, ba wai sai lalle sallah ko abin da aka kira shi ibada ba. Duk abin da za ka yi na hanyar neman abincinka ne, na hanyar sana'ar ka na ko menene za ka yi, akwai abin da za ka yi ɗin gashi a fili yake kake yin sa, amma kuma akwai wani abu a ɓoye, shine abin da ake kira ɗaurin ɓoye. Akwai masu sana'a daban-daban sukan irin wannan ɗaurin ɓoye. An san dai ɗaurin ɓoye ko mi'ara ko mi ake ko. To sallah haka, saboda haka dai wannan dai kalmar ko jimlar ko shubuhi jimlar ya kashauna rabbahum bil gaibi shine ya jawo wannan magana. Wa bil akhirati alladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi, ko yaya maki lahum maghfiratun wa ajrun karim kabir. Gafara ta tabbata gare su, wata irin gafara, ba fa irin gafara wata iri ce, saboda haka babbar gafara ce, ba karama ce ba. Su masu jin tsoron Allah irin gafarar su daban ce. A ƙarƙashin wannan rahama, a ƙarƙashin wannan gafara akwai abubuwa da yawa. Wa ajarun kabir, da kuma lada mai girma. Ba a ce da kai aljanna ba, amma a fassara za a ce aljanna, abubuwan da za a ba su ya fi aljanna. Wani ruwanin min Allah gashi a cikin Qur'ani Allah bai ɓoye ba, ya halicci abin da ya fi aljanna, zai wa masoyansa waliyansa, zai musu abin da ya fi aljanna, zai ba su abin da ya fi aljanna. Duk jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyibata wal ruwanu min Allah akbar. Yaddar Allah kuma akbar tafi aljannar girma. Zalika huwa al-fawzul azim, wanda shine babban rabo. To kaji shi yadda yake kiransa kenan, baya kiran irin wannan yadda da sauransu da aljanna, sai wani abin daban. Shi yasa a wani zaka ce wala zikirullahi akbar, zikirin Allah ya fi girma bayan an ambaci sallah, wanda ita ma zikiri ce. Wa asirru qawlakum aw jahru bi, maganar ta ku, ko ku bayyana maganar ku, ko ku ɓoye, ko ku bayyana, duk ɗaya ne a gurin Allah subhanahu wataala. Ya san abin da aka yi a ɓoyen, ya san abin da aka yi a filin. Shi halicci ɓoyen, shi halicci filin. Sai ya gaya mana wanda ya halicci fili da ɓoye, sai Allah subhanahu wataala. To kuma ya halicci abu kuma sannan ya zama bai san shi ba.
Innahu alimun bi da me ka haka, zurfinta, faɗinta, ko kai da kai ɗinki, ka ɗinka wannan riga ko ka ɗinka wannan taguwa ko ka ɗinka wannan, in an taimi ba za ka faɗa ba. Ko kai da ka saƙa, ko kai da ka ƙera wannan abu, yanzu aka tambaye ba za a ce ya kai ba. To ban tana ba abin da kai ƙirar da shi ba kai kai ba. In an ce da kai to allurar da kai abin nan ɗin, abin da aka yi allurar da shi ya yake, ba za ka iya faɗa ba. To ban da Allah subhanahu wata'ala ya san abin da ya halitta. Saboda haka ashe idan ya ce ya san komai, ala kulli shay bi kulli shay'in ali, to ai har ma za tsaya ai mamaki mantawa zai yi. To da zaka ce wai ai ko ya manta, wa ma kana rabbuka nasiya ahsahu wa nasu. Ubangijinka baya mantuwa. A ran tayin kiyama komai zai gaya wa kowa dalla dalla, shi ya haddace ya san wannan abin, wani suhu su ku sun manta shi. Wa huwa latifu, shine masanin abubuwan da suka kasance suka yi kankanta ƙwarai da gaske. Zai to idan abin kuma in ya zama kankani ba, shi ma sai ya nemo gilas. A ai ga sunansa al-latifu, komai kankantar abu, komai rikicewar abu, duk inda wannan ya shiga kan wannan shiga ko wannan zai iya ƙananan abubuwa masu kaloli daban-daban duk ya san su. To da wannan sunan al-latifi ke wannan amfani. Al-kabiru kuma da abin da mutane suke aikatawa. Idan ka ji tsoron nasa a ɓoyen, shi ya sani ai, yana da yadda zai gane ya sani. In baka ji ba tsoronsa ba ɓoye, shi ya sani. In ya zo zai ba da sakamako ba zai kuskure ba. Abin da yake a zuciyarka sakamakonsa zai baka abin da yake. Saboda haka abin yana da abin tsoro tun da yake hatta abin da ke riyawa a zuciyarka Allah ya sani. In an ce ba za a kama ka da abin da zuciyarka take riyawa ba, ai shi kenan ga to kuma shi wanda ya halicce ka din yanzu ka yadda ya ganin munanan abubuwa a zuciyarka. In tafiya kake, in motsi kake, in waya ka kunna, o duk abin da za ka yi, in shafin tsare shi za ka yi, duk inda za ka shiga Allah ta'ala yana kallon ka. Kuma sannan ba wai yana kallon ka don ya kama ka hannu biyu biyu, kuma ya kawo mala'iku, ba su ba shi kaɗai ba, su ma ya alamuna ma ta fa'aluna, sun san abin da kuke aikatawa. Innal abarara ko kuma wani ayar da na karanta yanzu take cin suratul infidari, sun san abin da kuke aikatawa, suna rubutawa. Akwai raƙibu da atidu wanda suke Allah ta'ala ya ambace su a cikin suratul Qaf. Akwai kuma lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi hafazunahu min Allah. Kowanne Allah ya haɗa shi da mala'iku masu kula da lafiyarsa, masu kula da komai. Kuma sannan akwai kuma waɗanda suke zuwa su tafi da aikin da ya wato duk wannan aikin su naɗa su kai wa Allah subhanahu wata'ala da safe da yamma. Kuma sannan wannan aikin dirran Litinin, dirran Alhamis a kai wa Allah subhanahu wata'ala. Sannan a kowane har yau kuma Sha'aban idan ya zo kuma duk gaba ɗaya aikin da kai na shekara ɗin kuma sannan a nan naɗe gaba ɗaya a kai wa Allah subhanahu wata'ala a rubuce. Bayan kuma shi ya sani dan dai ya kama ka da hujja. Inna Allah la yazlimu nasa shay'a, Allah baya zaluntar kowa da komai. Inna Allah la yazlimu misqala zarra, Wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima, suratul Nisa'i. Al-khabiru, komai kake ya sani, ya san niyyarka. In ma kai baka sani ba kai, shi ya sani. Inda kuskure kai ya sani. Shine wanda huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalula, ja'ala ne ko? Shine wanda ya sanya ƙasa, ya hore muku ƙasa zalulan, ta zama wato horarriya, yadda duk ka ga dama haka za ka sarrafa ƙasa, ka sara, ka yi gini, ka yi tafiya a kanta, ka gina gida, ga jiragen, ga kogi, ga jiragen ruwa, ga motoci, ga abubuwa duk a ƙasa. Ka zo ka yi noma, ka dasa bishiya, duk abin da kake so ka yi da ƙasa ka yi, ka yi tafiya da ƙafa, ka yi tafiya a kan jaki, ka yi tafiya a kan ƙasan nan baka taɓa gani ta rushe ba, baka taɓa gani ta ƙi ba. Ka tona ka samo ma'adinai a cikinta, ka tona ka samo abincinka a cikinta. Ga ruwa, Allah ta'ala ya yi ta raya ta, ya yi ta raya ta, ya ƙara mata albarka. Duk wannan ya hore muku. Wallazi khalaqal kuma fil ardi jami'an, shine ya halitta muku abin da yake ƙasa gaba ɗaya, kamar yadda ya faɗa surar Baqara. Wa sakara lakum ma fi samawati jami'an min, duk abin da yake sammai da ƙasa ga baki ɗaya ya halice shi, ya hore muku don ku, kuma duk gaba ɗaya daga gare shi suke. To in ba daga gare shi, daga ina suke? Duk da gare shi, ba a wani guri ya je ya yi abin nan ba, importing, ya shigo da shi da ƙasarsa ba, ko aka noma material ɗin aka ba shi ba, shi ne ya komai da komai. Ku ci daga arzikinsa. Wa ilaihin nushur. Kuma in an tashi ba, duk da baki ɗaya gare shi, shi kaɗai fa za a tagunsa. Wannan ya isa. Kai da kake bijircewa Allah subhanahu wa ta'ala, kake ta wani isa, kake aikata irin abubuwan da ka ga dama, wai ai ba a ganinka, ɗan sanda baya ganinka, mutane ba sa ganinka, ‘ya'yanka ba sa ganinka, ai matanka ba sa ganinka, ai mutane ba sa ganinka. To shi kuma wanda ya halice gama shi ma ɗin baya ganinka. Ya kamata mu ji tsoron Allah a fili, mu ji tsoron sa a ɓoye. Abubuwan nan da Allah ta'ala ya ba mu na kafofin yaɗa labarai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ne fa ba don saboda komai ba, sai don saboda mu bi ta kansu, mu kyauta rayuwarmu ta duniya, mu san Allah subhanahu wa ta'ala, mu iya ibada ta kansu, ba kuma mu ɓuya muna saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala abin da ya samu, abin da muka faɗa daidai, Allah ya samu dace. Allah ya gafarta mana kurakuran ƙananan su da manyan su. Allah muna roƙonka ka sanar da mu kai, ka san da mu tafarkinka, ka san da mu annabinka, ka san da mu abin da yake neman sa. Allah ka kautar da mu daga dukkan wani kurakurai na harshe ko na aiki. Duk abin da muke faɗa muna faɗa ne iyakacin fahimtar mu. Abin da muka yi shi cikin ko kuskure, Allah kai muke neman afuwa gare ka, kai muke neman gafara gare ka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
La ilaha illallah, la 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 ilaha illallah. Muhammad Rasul.